بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 11 ga watan tara, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tafsiru surati Sajada, وهي مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. Wannan alifun da lamun da mimun, Allah kaɗai ya san manufarsa da wa'annan harufa. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Saukan littafi Alƙur'ani babu shakka cikinsa, saukakke ne daga Allah, ainihin daga Allah ne mahalicin talukai. Masu ja ko suna da wata magana, am yaqulu naftarahu, ko cewa suke cewa ƙirƙira shi yayi. Bal huwa al-haqqu min rabbika. Oh, ba ƙirƙira ba ne ba, gaskiya ce daga mahaliccinka tabaraka wa ta'ala. Litunzira qauman ma atahum min nadhir, don ka yi gargaɗin irin wasu jama'a wanda su wannan jama'a wani manzo bai zo musu ba, min qablika, ma'ana ba su saba da addini ba, ba su saba da ainihin an zo da dokoki daga Allah ba, sun saba zaman su zaman al'ada. La'allahum yahtadu, an yi haka saran wa'annan mutane su shiriya, tunda shiriya wani abu ne a hannun Allah. Sai ga na kusa da annabawan nan sun fi matsawa annabawa. Wannan su da ayoyi guda haka. Yukhbiru ta'ala anna hadha alkitaba, Allah na ba da labarin littafin nan mai albarka, Littafin nan na hannun nan namu tanzilun nazala min rabbil alamin. Saukakke ne da ya sauka daga mahaliccin talubai. Allazi rabbahum bi ni'matihi. Talukan nan wanda Allah ne ya rene su, ya tarbiyyantar da su da kayansa da ni'imansa. Wa min a'zami ma rabbahum bihi hadha alkitab. Daga fiyayyen abun da ya tarbiyyantar da su da shi, ya yi tambiyar da abubuwa daban-daban, an yi da Taurata, an yi da Injilu, an yi da wani ne, amma fiyayyen abun da Allah ya tarbiyyanci ‘yan adam da shi, wa min a'zami ma rabbahum bihi hadha alkitab. Idza khairul kitab kitab Allah alladhi fihi kullu ma yuslihu ahwalahum. Wanda a cikin wannan littafi cikinsa kullu ma yuslihu, akwai duk abin da zai kyautata rayuwansu, wa yatimma akhlaqahum, ya cika musu halayensu a cikinsa. Wato komai a ciki. Isa wanda ya bashi ya bai asara, wanda ya riƙe Alqur'ani ya rabauta. Wa innahu la raiba fihi wala shakka wa lamtira, ba kokanto cikinsa, balle shakka, balle gaddama, ha gaskiya ce zalla. Aya ta uku, wa ma'a zalika, amma fa kaga tare da haka, qala al-mukaththibuna lirrasuli adh-dhalimuna fi dhalika. Al-mukaththibuna lirrasuli suka ce, masu ƙaryata manzon Allah cewa suke cewa, subhanallah, azzalimuna macuta wanda sun cutar da annabi, fi zalika iftarahu Muhammad wa ikhtalaqahu min indi nafsihi. Ai Muhammadu Rasulullah ne ya kirkiro shi, tunda su ba za su ce masa manzon Allah, ya kirkire shi min indi nafsihi. Isa ka ce, ah, to an kirkira yi kuma ba Larabawa ne ba, ba sai ko kirkiro irin shi ba. Gashi nan yana ta ƙalubalantar ku, in kuna shakkan Qur'ani ba daga Allah yake ba, ba sai ku zo da irinsa ba, shikenan. Ba su iya ba, aka ce kai ba fa za ku iya ba, da mutum da aljan za su haɗu su zo da kwatankwacin sura, la yastati'una. Wa hadha min akbaril jara'ati ala inkari kalamillah. Wannan magana iftara na daga mafi girman rufe ido, rashin mutunci, jara'a akan ƙaryata zancen Allah. Wa ramyu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama bi a'zamil kadhibi, da jifan annabi da mafi muni, mafi girman ƙarya. Wa qudratul khalqi ala kalami mithli kalamil khaliqi. Wa kullu wahidin min hadhihi min al-umuri al-izami min al-umuri. Wa qudratul khalqi, ma'ana ikon halitta, halittu su ce za su iya akan yin zance kwatankwacin zancen mahalicci. Wa kullu wahidin, kowanne guda, min hadhihi daga wannan wani min al'umuri al'azaimi. Wato in ka ɗauko daga can da aka ce annabi kirkira sai jifan annabi da wannan yana daga cikin manyan-manyan zunubai. Haka cewar halitta zai iya zuwa da kwatankwacin zancen mahalicci, shi ma babban laifi ne. Wa kullu wahidin min hadhihi min al-umuri al-'izam.
Qala Allah ta'ala raddan ala man qala. Allah na mai da martani akan mai cewa iftarahu, ya ce bal huwal haqqu. Ba ƙarya ba ne ba. Bari wannan magana, alƙur'ani shine kaɗai gaskiya. Duk abun da ba shi ba ƙarya ce. Alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Alladhi la ya'tihi al-batil, wanda ƙarya ba ta faɗuwa cikinsa, bai cakuɗuwa da ƙarya. Mutum ya ƙirƙira ƙarya ya daɗa a ciki, ha baya yiwa. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, batilu ba zai zo daga bayansa ba. Min hakimi tanzilun, saukakke ne min hakimin hamid. Min rabbik ya Rasulallah, daga mahalicinka. Anzalahu rahmatan li'ibadihi, lil ibadi. Allah ya saukar da shi wani jin ƙai, wani taimako ga bayin Allah. Litunzira qauman, don ka yi wa'azi, ka gargaɗi, ka yi tarbiyyantar da wasu jama'a ma atahum min nadhirin min qablika. Wani manzo bai zo musu ba kafin ka. Ay hum fi hali darurati wa faqati li irsalir rasuli wa inzalil kitabi li'adamin nadhiri. Su wa'innan jama'a fi hali darura, suna cikin halin bukatuwa ilimi, suna cikin halin bukatuwan sanar da su Allah, sunayen Allah, siffofin Allah, ayyukan Allah, rububiyya. Wafaqa, suna cikin tsananin bukatuwa li irsalin rasuli, aiko da manzo. Wa inzalil kitabi, da saukar da littafi, li adamin nadhiri, saboda su ba su samu wani mai karantarwa ba. Bal hum fi jahlihim ya'mahun, suna ta bandan bandan ɗinsu a cikin jahilcinsu. Da haka ai kaga Qur'ani ya zama rahama, ya zama jinƙai. Wa fi zulmati dalalihim yataraddadu, am yataraddaduna kenan, suna ta kai komo, kamar su fita, kamar su shiga, kamar su dawo baya, su yi gaba auri ɗaya. Fi zulmati dalalihim, a cikin duhun batansu. Fa anzalna alkitaba alaika, sai muka shirya, muka saukan ma littafi gare ka ya Rasulullahi. Ga sako an rubuta, an tsara, an fitar da dukkan komai, sai dai za a zo ma da shi ɓangare ɓangare don ka ji daɗin riƙewa. Ai kaga ko mai hikima zai yi karatu, ko mai hikima zai ba karatu, zai ce yi kaɗan ka tsaya, yi kaɗan ka tsaya, yi kaɗan ka tsaya. Idan kana yin kaɗan ka tsaya, kaɗan ka tsaya, in kana nema su sai ka tadda su suna ajiye. Amma kace a daɗa, kace a daɗa, a daɗa, sai a waye gari babu ko ɗaya. Da haka nan muka sauka maka la'allahum yahtaduna, don su samu shiriyuwa. Allah ka shiryar da mu. Min dalalihim fa ya'rifuna al-haqqa wa yu'athirunahu, sai su san gaskiya a wannan magana, a wannan kira naka, a wannan tarbiyya naka, a wannan ainihin tara mutane naka, wa yu'athirunahu, sai su fifita gaskiya. Shi yasa ka ganin ta ko ina dalilai ne suke watsuwa cewar addinin musulunci bai shiga cikin jama'a da ƙarfi ba. Karanta masu aka yi, suka saurara, suka zaɓa, suka bi. Ba mutane ba, har aljanu ba musu dole ba.
Sarrafo su aka yi suka yi saurare ka. Suna zuwa suka ce kai ku tsaya, ku tsaya, ku yi shiru. Ga wani littafi bayan wancan. Wannan ya fi kamala, wannan ya fi cika. Wa hadhihi al-ashya, wa'innan abaibai allati dhakaraha Allah kulluha, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace su dukkan su, munaqidatul li takdhibihim lahu, sun warware ƙaryata wanda mutanen da suka yi wa annabi. Gaskiyarsa ta tabbata. Wa innaha taqtadi minhumul imana wa tasdiq at-tamma bihi. Maganganun suna hukuntar da ay hukuntarwa daga gare su, imani daga gare su. Eh, maganganun da suka faɗi sun ji magana ne ba yadda za su yi da ita, su karsa yadda su yi mata, kawai sai su fito kai sai su karyata. Wa tasdiqu tamu bihi wa huwa kaunuhu min rabbil alamin. Wane mutum wa zai karyata rabbul alamin? Wa annahu haqqu, kuma maganan qur'anin nan ba gaskiya ce. Wal haqqu maqbulun ala kulli hali. Gaskiya abun karɓa ne ta kowane hali, da daɗin da ba daɗin ta. Wa annahu la raiba fihi bi wajhin min alwujuhi. Babu shakka a littafi ta kowace fiska daga fiskoki. Falaisa fihi ma yujibu raiba. Babu cikin ƙur'ani abun da zai kawo kokanto. La bi khabarin ghairi mutabiqin lil waqi'i. A haka nan babu labari wanda bai dace da abin da ke akwai ba. Duk abun da ya faɗi, ƙur'ani ke faɗi, ya yi daidai da abin da yake akwai. Masu bibiya sun bibi annabtaka, ma'ana labaran da annabi ya bayar. Dukkan labaran nan, kowanne labari an tadda shi daidai yadda annabi ya faɗi shi. Wala bi khafa'i wastibahi ma'anihi, babu tukuikuyewa ma'anansa, haka babu jagwalgwalewan ishtibahin ma'anoninsa. Lamari gaskiya ga ta nan dalla dalla dalla, la yazigu anhu illa halik. Wa annahum fi darurati, suna cikin tsananin buƙata, wa haja ila risalati. Wa anna fihi alhidayah, kuma a cikin alkur'ani akwai shiriya a ciki, likulli khairin wa ihsani, ga duk abin da yake alheri ne shi, duk abin da yake kyautatuwa ne shi. Na'am.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Allah Alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Shine wanda ya halicci sammai da ƙasa. Kaga Allahu suna ne na uluhiyya, dhul uluhiyyati wal ubudiyyati ala al-khalqi ajma'i. Wanda shine ya halicci sammai, ya halicci ƙasa. Kaga nan rububiyya ce zalla. Sama an ga kallo halitta ce ta Allah. Kuma ƙasan nan ka buɗa, ka faɗaɗa, ka hanga, ka je ka dawo, halitta ce ta Allah. Ina na gumaka? Babu. Wama bainahuma, da abun da ke gudanawa a tsakani duka duka, fi sittati ayya, a kwana 6. Sun mastawa alal arshi, sannan ya daidaita bisa al'arshi. Malakum min dunihi min waliyyin wala shafi'. Masu ji kamar sun ce na'am na'am. Malakum min waliyyin, ba ku da wani mai tsayawa min dunillahi in ba Allah ba. Duk wanda kake ji ya tsaya maka, to ko shirme ta tsaya maka. Allah ne ya tsaya muku, rayuwarku kuke tafiya. Wanda Allah ya ƙyale shi shikenan, nan ba zai je gaba ba. Da haka malakum min waliyin, ba ku da wani mai gida wanda yake taimakon ku min dunihi wanda ba Allah ba. Kamar yadda ka duba ɗan duniya, kowa da mai gidan shi. Wani attajiri ya riƙe mai gidan shi, wani sarki ya riƙe, wani sarki na zamani ya riƙe, wani shugaban ƙasa ya kama, wani mataimakin, wani matar, wani sanata ya riƙe, wani wane ne ya ce. Wallahi ba ku da wani mai gida. Ina na jiya? Har yanzu duk ƙalla suka koma. Kowanne yanzu ya dawo yana ta kai ta kai. To kun ga, ku kama Allah kawai. Duk wata haya gaga, duk wata ainihin hargido, duk wani mene ko tarkata, ku ajiye shi gefe guda. Shi ya raya ku zuwa yau, shi zai ci gaba da riƙon ku. Ba wanda dubararsa ce ta riƙe shi. Wala shafi'in, ba ku da wani mai karɓan ku kuma a gaban Allah. Ran da Allah ya fushi da ku ya tashi zai muku hukunci, ba mai zuwa beli, ba wanda zai iya karɓan ku. Ashe ko tun da babu mai belanka wurin Allah ma, tun wuri kama Allah. La manja minallahi illa ilaihi. Wata aya ta kalli abun ma ta ce jama'a fafirru ila Allah. Kun ga mu ruga kawai, a ruga zuwa ga Allah. Nan ne tudun ban tsira. A ruga zuwa a kama tsarin Allah, a kama gaskiya, a daina ƙarya, ba tsare amana, a rabu da ainihin a kame daga hakkokin jama'a. Afala tatadhakkaru? Yanzu ku masu jin irin wannan maganan ba za ku tunanu ba ku koma ga Allah shi kaɗai? Allah fa yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi, thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Shi ke tafiyar da al'amura daga sama. Daga sama ake taho da dokoki, ake taho da rayuwa, ake taho da menene. Wannan watan shine za a saukar da duk abun da za a yi a shekara, daren Lailatul Qadr. Yanzu sauran na bara ake ta amfani da shi, amma wannan watan na baɗi shi kuma zai bullo. Minas sama ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi, sannan a kwashi lamari daga ƙasa aka yi masa can. Kaga wannan aya ya nuna Allah na sama. Tunda daga can dokoki ke lamurra sun wuce dokoki kadai ke sakkowa.
Unduni ke sakowa daga nan kuma aka tarkata can yake komawa. Can ne za a mayar a warware komai. Kuma nisan wannan abu duka-duka fi yaumin, cikin wani wuni ne, fi yaumin wahid. Wannan guda ɗaya ne. Kana miqdaruhu alf sana, yawansa shekara 1000. Da za a ƙiyasta awoyin, in dai ka gano awoyin shekara 1000, to awoyin wurin Allah kenan. Min mata autu wanda ke kirgawa kai abin da tsawo. Lamarin Allah sai Allah. Wato can bayan fassara mana da ce Allahu shine kaza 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 kaza, ga aikinsa, ga abin da yake ba shine fa kaɗai. In fa ka sake shi ka kama wasu abubuwa da ba ka kama ganye. Zalika alimul ghaib. Wannan shine masanin gaibi, masanin gaibi. Wa shahada da bayyane. Al azizu fi amrihi, buwayayye a lamarinsa, duk abin da ya tashi zai yi ruwa yake. Arrahimu mai tausayi, mai jin kai. Allazi ahsana kulla shay'in khalqahu, wanda allazi ahsana kulla shay'in, ya kyautata dukkan komai. Komai Allah ya shi ƙawatacce halittawansa badali. In ka duba babu inda ido ya dace na ɗan adam sai nan inda ya ajiye shi. Babu inda kunne ya fi dacewa sai nan wurin kunne. Ba abinda babu inda baki ya dace a ajiye shi sai nan wurin. Wato dukkan komai Allah ya halicce shi, ya daidaita halittar, ya ƙawata halittar. Wa ba da khalqal insani min tin. Ya fari halittar ɗan adam daga taɓo. Wannan taɓon da ake takawa ake daga turab, sannan ya koma tinin lazi, sannan ya koma min hama'in masnu. Turabu aka kwaba, aka kwaba, aka kwaba, aka kwaba, ya tashi daga turabu ya koma tin. Ina ɗan faruwa a cikin hannu. Ya tashi da ɗan adam ɗin nan daga tinu ya koma hama'in masnu, mai ɗoyi da bugu. Daga nan ya aka halitto shi, aka sarrafa shi, ya koma aka sa da min salsali kal fakham. Maimakon a ɗanye ɗanye haka, bayan an yi shi haka aka ƙyale shi, ga mutum gashi ce, daga nan aka sa masa rai. Wannan shi ne tushen ɗan adam. In girman kai ya dame ka, kalli ƙasa, asalin ka kenan. Thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Daga nan Allah ya halicci zuriyarsa. Nasar zuriyar ɗan adam ɗina min sulalatin, daga mani, wani mani mai ke kace sunansa aka gadi aka faɗi mai sulaluwa, min ma'in, da wani ruwa, mahilin, kaskantacce. Thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi. Daga nan ya daidaita halittar. Wa nafakha min ruhihi fihi, ya hura ran sa a ciki. Allah ya sa masa ransa, sai gashi ɗan adam ya tashi hassas, yana ji, yana gani, yana bukatan sanyi-sanyi, yana bukatan ɗimi-ɗimi. Waje lakumus sam'a, bayan na kai Allah mai halitta. Wa'annan ni'imomin Allah ne, daga nan halitto muku ji wani zinari a jikin mutum, wal absara da gani, wal af'ida da tunani, zukata. Ka tsaya ka dabbara, ka dabbara, ka dabbara, in ka haɗo ka ga zai zama irin wannan abun ɗin mai kama da irin abun da ke tunani, sai ka bakure. Qalilan ma tashkurun Allah.
Gashi kaɗan ne cikin kuma godiya ga Allah. To wayannan su ne ayoyi. Tun daga aya ta 4 har zuwa ta 9. Ya khubiru ta'ala an kamali qudratihi. Allah na ba da labarin cikakken ikonsa. Allah mai iko, wanda ya halicci mutum daga ƙasa. Zuriya shi kenan halittuwa suke daga wani ruwa mahim. Kai wanda ya halicci mutum daga ruwa, ya halicci mutum daga ƙasa. Sai aka ce idan mutumin nan ya zama ƙasan zai tada shi. Sai a yi shakka? Ya za a yi shakka? Wannan nuna ba wahala. Wanda ya halicce shi da can bai zama abin nan ba, shi zai tada shi yanzu daga cikin wannan. Ba ce aka ce je ka tada ƴaƴanka ba, kai za ka tada ƴaƴanka, balle ka ce ba zai iya ba. Tun asalan dama haka ne. Kamalu qudrati bi khalqihi samawati, da halittu sammai, wal ardi, da halitta ƙasa, fi sittati ayyam. Wanne ne ba wane ne ba, girman samman ko albarkan da ke cikin samman da ƙasa, ko ku yin abun duka duka a kwana ana uku biyu, a kwana 6. Kowanne ne abu ne kafin ka gama tunanin wancan wancan ya faɗo, kafin wannan wannan ya faɗo, kai ƙarshe sai dai ka ce alhamdulillah. Awwaluha yawmul ahad, farko ranar Lahadi ya fara, wa akhiruha aljumu'a, ƙarshe juma'a. Isa ai kaga za a ce yau a Ramadana juma'a mu nawa? Juma'a da ko? Ikon Allah. Kaga ba za a ce yau muna sati nawa a Ramadana. Daga ce bi isa haza, bi isa haza, hada la ka tofa da yau ba da jiji ba. Na ruwanka da sati. Juma'a. Yau wannan yaron juma'ansa 7 kenan. Juma'ansa 7. Ha ma ba sati. To wannan wakila ce a ce mako da ke wancan mako daban. Wani abu ne ya kawo shi na Hausa, wani dalili ne abin da. Amma a kirge ci gaban addinin musulunci, wayewar musulunci, sai ka ce yau juma'a, yau a Ramadana muna da juma'a ɗaya. Ya rage mana juma'a 3. To ya zama kai wayayye ne a addini. Wayayye ne a addini. No, kai dan al'ada ne ka ce ya sati nawa. Ce kai ta satawa. Amma kai juma'a za ka ce. Wa akhiruha al-jumu'a. Ma'a qudratihi ala khalqiha bi lahadha. Gashi ina da ikon halittan samman nan da abin da ke ciki, ƙasan nan da abin da ke ciki cikin saƙon ɗaya. Amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Walakinahu ta'ala rafiqun. Allah mai sauƙi ne, sauƙaƙawa, hakimu mai hikima. Ai sa komai aka bi sannu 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 sannu, ai kaga sai kaga a yi shi mai, sai a yi shi mai kyau, a yi shi amintacce. Maimakon mu je mu ɗebo waken mu rana ɗaya, ai ya kama mu ba shi juma'a guda. In aka tafi daga ranar Alhamis ko zuwa juma'a, a Asabar dai aka tafi ko zuwa juma'a, an yi juma'a aka tafi ko da aka yi juma'a aka ce to yanzu za a fita aiki. To kaga sai a tashi, a kaga Asabar ranar aiki, Lahadi aiki, Litinin aiki, Talata aiki. Jama'a in an sake fa aikin nan zai kai mu juma'a. Da haka nan kowa ya fito da irin ƙwazonsa. Duk wata dabara a fito da ita laraban nan.
Idan aka ƙure mata abun nan ce to yanzu fa ba ta kai daga yanzu ba bacci ba kaza sai an ga Alhamis an gama. Don Juma'a dole gida zama. Eh, Juma'a ta kewayo. In ta ɓace ta ɓace a gaba ya faskara ce to gaskiya mu gudu, mu gudu. A shirya a gudu. Ya za a tsare sauran, a tsare na tsarewa shi ke da sai mu gudu. Amma ba za ka zauna ba kana musulmi komai naka Asabar, komai naka Asabar, an koma aiki gaba ɗaya. An koma aikin gaba ɗaya Asabar. Mutum kawai yana zaune da kai bai san ya kake ciki ba sai ce maka zai zo wai ran Lahadi, ran nan ne baka komai, ce kai ne baka komai, ni ran nan nake komai. Ran nan ce ranar aiki, ina bakin aiki wujiga wujiga. Ce in gona ake zuwa ka zo ranar Lahadi ce to ka yi shi gona can. So da kanan wannan su ne wayewa na addinin musulunci da ake so ku farfaɗo da shi da haka ake. Aka bi aka sassauke mana shi, aka shagalantar da mu daga gare shi, aka ɗauko mana wani abu da ba mu da alaƙa da shi, ba ma amfani da shi, aka ƙaƙaba mana shi dole. Har abun sai da ya mai da ainihin me yake ya koma jiki. Ko mata masu ƙirga haila sai ku ƙirga Juma'a na kaza kenan. Daga yin hailanta Juma'a kaza kenan. Shikenan duka yarenmu, mu'amalolinmu sai su ci gaba da tafiya da mu'amaloli na addini, kuma addinin na musulunci. Kuma shi zai sauƙaƙa mana abubuwa. Sun mastawa. Me ke da sun mastawa alal arshi. Daga nan Allah ta'ala ya daidaita bisa al'arshi. Alladhi huwa saqaful makhluqati istiwa an yaliqu bi jalalihi. Al'arshi ne ke fassarawa shine rufin halittu, rufin saqaf, rufin halittu, ko a ce boton halittu. Duniyar kanta zaka ganta ta yi kama da kan ɗaki. Sai ka ɗauka kamar wani kago ne, cikin nan muna cikin kago, can sama rufi ne gashi can kaga garuwar sama ta culla gefe da gefe ta sauka, ta sauka. Wannan shi ne rufin can sama, sakaful makhluqati. Istiwa'an yaliqu bi jalalihi, irin daidaito da ya dace da girmansa. Dan ba za ka ce ya Allah ya daidaita kan al'arshi ba, daidaito sananne ne, amma haƙiƙanin sa majhul. Ma lakum min waliyyin, min dunihi min waliyyin. Kuna ji da kyau, ma lakum min, ba ku da wani mai tsaya maku in ba Allah ba. Hatu wa zai tsaya maku a nan gidan sama da ƙasa nashi ne, abin da ke ciki nashi ne, komai da ke abin nan, kuma shi gashi can kuma yana kan al'arshi yana kallon da abin da ke gudanawa. Ai, Allah shi ne mai adalci, iyakacin adalci ya gaya mako, amma an kun gije shi kenan. Wannan garin da kake zaune da wannan 'yan jama'an da kake cikin su ba su tare ma komai, da wannan masu binka suna gadin ka da sanduna da kulake da wani ne, duk ba za su iya tare ma komai ba. Wayannan duk cikinsu ba mai fidda kai daga ƙaddarar Allah. Dunihi min wali. Sai kaga kana cikin irin wannan daular da wannan mai din a waye gari kila mahaifinka fitsari ya ƙi fita. Ba za ma ka ce kai likitoci ba za masa kuje ku fitar ruwan nan. A'a, ko yi a hankali kai ya fashe. Ga mulki, ga kuɗi, ga iko, ga wane ne, amma fitsarin mahaifinka ya tsaya. Lalle mutum ya ruɗe ya rasa inda zai sa kansa. Ka tadda mahaifinka na kuka, ko mamanka na kuka. Me ke faruwa? Ce fitsari ya tsaya.
Dole wani gwanin ya ɗauko wata bida ya huta, a sa laida, a ce to maman sarki riƙe. Dole ga talaka can nashi lafiya lau, bai ma san da lafiyan ba, bai san ma daɗin ni'iman ba, ballanta da ya zauna yi nafila, yi nafila, ce Allah na gode lafiyar da ka bani. Inda ni wannan ciwon ya samu babu inda zan je sai din dunkule mutu. Ai sai da ka dunkule nan ka mutu. Saboda kana malakum min dunihi min wali. Yatawallakum, wanda zai tsaya maku fi umurikum, fa yanfa'ukum, yayi muku amfani, zai amfane ku sai Allah kaɗai. Wala shafi'in, ba ku da wani mai muku beli da zai bele ku ya karɓe ku a hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Yashfa'u lakum, da zai nemo muku alfarma. In tawajjaha alaikum al-iqab, idan uquba ta tabbata akan ku, aka yi shari'a aka gama, to kai ka cancanci kaza. Ba wani lauya, ba wani mai tsayawa da zai je tsaya ma a gaban Allah. Annabi Muhammadu ma ba zai tsaya maka ba. Isa tuntuni su tale kansa. Yace Larabawa, kan ku gani ba Larabe ne ku ci gaba da sabon Allah, ban tare muku komai daga Allah. Quraishawa wanda suka fi dab da shi a Larabawa ɓangaren su, ku bi Allah, ban tare muku komai daga Allah. Ya dangi na kusa Hashimawa, kai ina su babba, ina su goggo, ban iya tare muku komai daga Allah. Ina zuriya, ina su Fatima, ke tsaya ki bi Allah, ban tare maku komai daga Allah. Hisa wani jika yake karanta wata fa idza nufikha fi suri fala ansaba baina. Idan aka hura ƙaƙo ba dangantaka, ba ka tafiya matsayin kai jikan annabi ne, ba ka tafiya ballantana ɗan malam banza a wuri, ba ka tafiya kana kai dan sarki wane ne, ba ka tafiya kai dan mayaƙi wane ne, shi ka duba mayaƙin ƙarshen ta zagan shi a cikin sarka. Don haka la manja minhu illa ilayhi. Don haka nan ba ku da wani mai ceton ku mai karɓan ku gaban Allah sai Allah. Ya Allah ka gane da mu, ka ba mu iko mu tashi mu tsaya mu yi aiki. Aikin Allah ba a ce saufa. In Allah ya yarda ni ma dai, in Allah ya yarda in Allah ce yaushe za a jira ka? Ba a jiran ka. Idan dama ta samu yi, yau ina gamo ina ɗan uwanmu da yanzu ina lunguna duk wani gada harkala da ke da Ramadana nan ya baro ta dawo gida. Sai dai ɗan abin da yi a tare da shi, daga shi sai Allah. Amma na cikin mutane bai samu dama ba. To ɗan damar da ke da ita mata su talla. Ka duba kai ba yanzu daga ƙasa a ƙasa za ka tsallaka anguwan masu ko tarar da bai yanzu a ƙasa za ka kimsa kai can cikin kinkinau ɗin nan. Hai wannan akwai wanda daga tudun da ya hauro, wasu kai, wasu daga ƙasa. Kana da dama a ce Ramadanan nan ta wuce ba kai aikin da aka yi maka gafara ba. To annabi ma du'a'i aka ce du'a'in shi amin yayi, sai Allah ka ɗora wa wannan asara, ka gurza hancinsa a ƙasa, ka ce amin. Ice amin. Kana da dama, ya kake so a yi maka? Ha aje maka shinkafa da taliya, ka ce kana jin yunwa ga shinkafa da taliya, ga lokaci kana da shi. Sai wannan bai abin nan ba, duk abun da ake maka Allah ya yi ma, ya tsallako da kai daga cuce-cuce. Ƙarshe a cikin masallacin nan akwai wanda ya ciwo bana bai ɗauka zai kai labari ba, sai ga shi yanzu a zaune. Ka tuna wannan ni'ima da kake ciki, ka tashi ka yi abin da ya cancanta da dukiyarka, abin da ya dace ka yi da lokacinka, abin da ya dace ka yi da ƙarfinka, abin da ya dace ka yi da abin nan ɗinka, da dukiyarka wajen ɗa'a ga Allah, wajen taimakon wannan addini na Allah. Ka ga me za ka bar, wanda gurbi za ka bar.
In Allah ya kai mu baɗi ka ƙara. In kuma tafiya ta zo ce to Allah ka karɓa. To amma ba kai baka ce sai baɗi. Saboda haka nan a wannan fala afala tadhakkaru, yanzu ba za ku yi tunani ba. In fa Allah ya fiskanto da wata uquba a gare ku, a ainihin ba mai tare ta. Malakum min shafi'in. Ya ma ne lamarin yake? Ina son sake tantance magana. Wala shafi'in ku yashfa'u lakum in tawajjaha alaikum al-iqab. Yau ga uquba ta doso mu. Ka duba duk wanda ka kama, to waye zai karɓe mu? Da sace-sace. Wannan da sace-sace akan hanyoyi, yanzu cikin gari ake shigo. Tunda mutane ba sa shiga ƙauye, in za a tafi sai da dabarbarun dabaruna, cikin gari ake shigo ana ɗiba. Wani dan uwana ya zo ɗaurin aure ce ma da Allah ya sauƙaƙe halin da muke ciki. Ka san abin da muke ciki ne na jari na nasari. Ina ce dai mun shiga dai matsatsin da muka shiga cikin matsatsi. Mun shiga halin da muka shiga ciki.
Gani ake malam Allah ya cika mai hasar.
To An ka to an ka aushi sai ka sanar da mu.
an haɗa shi za ka shi. An ga za su yi shi.
Eh, wai amma dai ai bai zo ba yanzu ba. Eh, in ya zo ka sake tuna. Eh, ko da yar waya mun zo ka bar ce ga sunan sun yi sosai. Afala tadhakkaru, afala tatadhakkaru, yanzu ba za ku tunanu ba. Fata'lamuna kusan anna khaliqal ardi was samawati, mahaliccin ƙasa, mahaliccin sammai, was samawati ko khaliqul ardi, kai haka ne, anna khaliqal ardi was samawati al-mustawi ala al-arshi, wanda ya daidaita kan al-arshi al-azim alladhi infarada bi tadbirikum, wanda ya kaɗaita da tafiyar da ku, wa tawallikum, wa lahu shafa'atu kulluha, kuma yana da ceto dukkan su, shi ke karɓan wanda ya ga daman karɓa. Huwa al-mustahiqqu li jami'i anwa'il ibadati, shine wanda ya cancanci gaba ɗayan ɓangarorin bauta. Na biyar aya, ya dabbiru al'amr, shi ke tafiyar da al'amura alƙadariya wal amri shar'i, al'amari na ƙaddara da al'amari na shari'a. Aljami'u huwa al-munfaridu bi tadbirihi, ma'ana shari'an umarnin gaba ɗaya shine ya kaɗaita da tafiyar da shi. Nasilatun tilkal tadabiri, mai sauka ne ainihin sauka suke al'amuran da wannan tafiyarwar min indil malikil qadir, min as-sama'i ila al-ard, wa yus'idu biha wa yashqi. Da wannan umarnin yake rabantarwa, da wannan umarnin kuma yakan talautar. Wa yughni wa yufqir, ya wadatar ya talautar. Wa ya izu wa yudhillu, ya ɗaukaka ya ƙasƙanta. Wa yukrimu wa yuhin. Wa yarfa'u aqwaman, yakana daga mutane, wa yadh'u akharu. Wa yanzilu al-arzaq, yana saukar da abinci, thumma ya'ruju ilaihi, daga nan al'amura su koma gare shi, al'amru yanzilu min indihi. Wa ya'ruju ilaihi fi yawmin, cikin wani wuni tsawonsa miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'ud, wa huwa ya'ruju ilayhi wa yasiluhu fi lahza. Zalika ay alladhi khalaqa tilka al-makhluqati, wanda ya halicci wa'innan halittun al'azima allati istawa ala al-arsh al-azim, wanda ya daidaita kan al'arshi mai girma, wa farada bit tadabiri, ya kaɗaita da gudanarwa fil mamlaka. Alimul ghaibi, masanin gaibi, wa shahada, al-azizu ar-rahim. Fa sab'atu ilmin, Ya fa sab'atu ilmihi wa kamali izzatihi. Fa bi si'ati nace saba'a ko? Fa bi si'ati ilmihi, saboda yawan iliminsa da kammalan izzarsa, wa umumi rahmatihi awjadaha wa auda'a fiha min al-manafi, ya samar da abubuwan amfani ma auda'a, wa lam ya'sur alaihi tadbiruha, gudanar da sama da ƙasa bai gajiyar da shi ba. Allazi ahsana kulla shay'in khalqa, wanda ainihin ya kyautata halittan dukkan komai. Ay kulla makhluqin khalaqahu Allah, duk wani halittan da Allah ya halitta, fa inna Allah ahsana khalqahu, Allah ya ƙawata halittansa. Wa khalaqahu khalqan yaliqu bihi, ya halicce shi halittar da ta dace da shi, wa yuwafiquhu. Fa hadha am. Thumma khassa al-adamiyya, daga nan ya keɓe ɗan adam, li sharafihi, don darajarsa, wa fadlihi. فقال وبدأ خلق الإنسان من طين، وذلك بخلق آدم عليه السلام، wannan saboda halittan Adam abil bashar. Thumma ja'ala naslahu, akasa zuriyarsa, zurriyata Adam nashi'a min ma'in mahin, wa huwa nutfa, shine mani, almustaqdiratu al-dha'ifa, abun kazanta mai rauni. Aya na ƙarshe a yau, thumma sawwahu bi lahamihi, ya saita shi da namansa, wa a'dha'ihi, wa asabihi, da jijiyoyi, wa uruqihi, wa ahsana khilqatahu, ya kyautata halittansa, wa wada'a kulla udwin minhu bil mahal, ya sa kowanne gaba a wuri, alladhi la yaliqu bihi ghayruhu, wa nafakha fihi min ruhihi, nan ya hura masa rai, bi an arsala ilaihi malaka, ya turo mala'ika, wa yanfukhu fihi ruha, ya hura masa rai, wa ya'udu bi idhnillahi hayawana, sai ya koma mai rai hassas da izinin Allah, ba da an kana jama'a. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absar, nan ya sanya muku ji, ya halitta muku ji, ya halitta muku gani. Ai ma zala yu'tikum min al-manafi'i, bai gushe ba yana ba ku abubuwan amfani shay'an fa shay'a, hatta a atakum as-sam'a wal absar, ya ba ku ji, ya ba ku gani, wal af'ida, da tunani, qalilan ma tashkuru. Alladhi khalaqakum wa sawwarakum. Ta maimakon mu shiga, an ce min ga wata janaza nan na zuwa, da kuma za mu iya shiga wannan, mun ga sai mu bari tun da yamma ta doso, janazan sai a kila wasu ma za su sake a ku. To ina ga sai mu bari a ga. Masu ɗaukan abin nan ɗin, ina ga mata za su koma baya ne, tun da ba ma littattafai ne ba za a iya kwashe ba ko? Eh? An je? To shi ke. Alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.